Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Halin da 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suke ciki a ƙasar Libya yanzu haka. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika za ka ji yadda wasu al'amura masu muhimmanci suke faruwa a 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin mazauna ƙasar Libya. A yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Libya da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu da 'yan ƙasar Nijar ɗin waɗanda suke zaune a ƙasar Libya. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da irin abubuwan da ake wa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a ƙasar Libya. Kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa sai koro su ake, haka zalika kuma ana cin zarafinsu. Wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata su kai koke zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin al'amuran da suke faruwa. Sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar muddin ba ƙara samun ci gaba aka yi ba, to yara suna nan suna ta yawo, yara da manya, izuwa wasu ƙasashen domin samun kasuwanci waɗanda za su kula da junansu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, na san ka san cewa wasu da yawa suna ƙorafi a kan haka, wasu kuma da yawa suna farin ciki. Masu ƙorafin ma a koda yaushe suna iya ba da wasu shawarwari dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Ga cikakken bidiyon mai sauraro, ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wata sabuwa, wata sabuwa, abin alheri biyu aka samu a ƙasar Nijar a tsakanin jiya da yau. Abin alheri na farko, ƙasar Nijar ta buga mota ta sojawa, mota kenan ta yaƙi ta tsaron ƙasa. Abin alheri na biyu kuma, yau an cimma ƙarshen kwantara da Shinuwa ɗan Cana, wadda yanzu ƙyan Nijar su za su riƙe kamfanin wurin mai na ƙasar Nijar. Kun ga kenan alheri biyu aka samu a ƙasar Nijar kwanakin nan. Yanzu za mu fara magana akan alheri na farko na koran ƴan Cana ko kuma karewar kwantararsu da wasu suke rubuta. Wasu suna ta an kore su dan aka kamfani na Faransa, amma ba haka abin yake ba. Wa'adin mulkin su ne ya ƙare ko kuma wa'adin aikin su ne ya ƙare na ƴan Cana, wanda kar ku manta cewa shekara 4 ne aka yi da su za su ci gaba da aiki a ƙasar Nijar. Bancin shekara 4 na ya ƙare, za su tafi su bar ƴan ƙasa ƴan Nijar su ci gaba da aiki, wanda shine ake ce ma transfer de competence, wanda kamar misali in kana aiki a cikin ma'aikata, za ka sa ido ka gani duk aikin da aka yi a cikin ma'aikatan nan, kowane irin aiki ne, in akwai mashannuka ne, in minana, za ka sa ido saboda ka iya wannan aikin. Kenan ko da gobe wannan mutumin babu shi nan, kai za ka iya maye gurbin shi ka ci gaba da yi saboda ka iya. To shine dama shekara 4 ne aka ɗauka aka yi sinyan kwantara da 'yan Cana. In sun yi shekara 4 suna ci gaba da koya ma 'yan Nijar wannan aikin, Shekara 4 in ya ƙare za su tahiyar su su bar 'yan Nijar wannan gurbin su ci gaba da wannan aikin. To shine lokaci ne ya kai wa'adinsu ya ƙare na shekara 4, yanzu sun tafi sun bar 'yan Nijar, yanzu 'yan Nijar su za su ci gaba da aiki da wannan ma'aikatar ta mai ta ƙasar Nijar. Yadda muke ganin raɗe raɗin wasu makiya ƙasa sun fito suna cewa ai an kori ƴan China ne dan aka kamfanin Faransa, an kori waye, an kori waye. A'a, ba haka abun yake ba. Wa'adin kwantaransu ya ƙare, dole su tahiyar su. Kuma akwai ƴan Nijar wanda sun iya wannan aikin. Me ya amfanin ƴan Nijar sun iya aiki sai an ɗauko wasu a waje sun yi? Kina sai a bar ƴan Nijar su yi wannan aikin. Duk karuwa ce, duk ci gaba ne, duk amfanuwa ce kuma na ƙasar Nijar. Maimakon raɗe raɗin mutane da ke cewa an kori ƴan China an ɗauko kamfanin Faransa, ba haka maganar take ba. Maganar shine wa'adinsu ya riga ya ƙare ne. Sannan sabuwa ta gaba ko kuma ci gaba da aka samu na gaba shine ƙasar Nijar sun hiddo mota tasu ta yaƙi, wanda kowa ya gani mota ce ƙarama ta yaƙi ba babba ba, amma mi amfanuwar ta shi ake fata Allah ya sa a zan ƴan Nijar za mu amfane ta ko kuma za ta kawo mana tsaro a cikin ƙasar Nijar gaba ɗaya. Da sannu sannu komai zai kawai ƴan Nijar ku ta ce a'a ai ƙaramin mota ce, a'a ai kaza ai kaza, a'a amfanuwar ta shi adda yawa, amfanin da za ta yi ma ƙasa kenan. Da sannu sannu tunda an fara ƙera ƙarama, zuwa gaba in dai gwamnati ya kama ya shiga cikin al'amarin zaka iske an fara ƙera babba. Dama komai da ƙarami ake farawa har kaga an cimma babba. Kenan dama kiran da muke ma ƴan Nijar kenan, bai yiwuwa a ce kamfanin Iranian sai an tono mana bamu iya komai ba, na mai sai an tono mana bamu iya komai ba, zinariya sai an tono bamu iya komai ba, charbon sai an tono bamu iya komai ba, hatta lithium kin da ake cewa da shine ake batur kaza kaza, shi ma a ce sai an tono mana bamu iya komai ba. Kere-keren waɗannan motuna, baburuka da motoci da sauran abubuwa, a ce komai sai an yi mana a Nijar. Kenan yanzu ƴan Nijar sun fara ganiya da cewa komai da sannu-sannu ne, kuma komai sa kai ne. Muddin kun ga 'yan Nijar sun fara kera mota ta su ta yaƙi, mun ga ƙasar Burkina suna kera abubuwa da dama, mun ga ƙasar Mali suna yi su ma da dama, wanda wannan kere-keren da ake yi sayowa ne kake yi. Misali yanzu in kun je kun sayo motar yaƙi, sai ku zaka ku rarraba ta, ku hidda komai ɗaya bayan ɗaya, ku gani ya ne ake kera shi, kuma sai ku fara kerawa. Amma ƙasar Nijar muddin mun sa girman kai, mu ce mu komai sai dai mu yi ma kanmu, mu kera namu, hiddo namu basira, ba wai mu je mu siyo mu gani ya ne ake yi mu yi ba. Mu ce mu a'a sai dai mu hiddo namu basira ta daban, wannan abin ko ina ba za mu je ba. Duk duniyar nan kowa photocopy ne shike yi, kowa sayowa ne kake abin da baka iya baka sayo, ka duba ya ne aka buga shi, kai ma kai ƙoƙari ka buga. Amma muddin ka ce kai ne zaka buga ma kanka abun, ba a ce baka iya ba, zaka iya yi, amma mi zaka sha wahala. Kenan wanga mataki da ƙasar Nijar ta kai na fara hiddo motoci na yaƙi, muna fatan wannan matakin ya huce, ya kai an fara hiddo motoci na shiga ba na yaƙi kaɗai ba, da motuna da sauran masana'antu da dama a cikin ƙasa. Wannan abu ne, mataki ne daidai a jinjina ma al'ummar Nijar, a jinjina ma CNSP na wannan mataki, musamman ka ƙarshen kwantarakin dama kwantar su wa'adin su shekara 4 ne, wa'adin ya riga ya ka. Waɗanda suke cewa an kore su ba kore su ba, wa'adin su ne ya kai, ƴan Nijar su ci gaba da aiki wannan gurbin. Waɗanda ke daɗe daɗin cewa za a ɗauko kamfani na France ne, ku sani ba haka magana take ba. Kuma ko da haka magana take, in dai har mun ka ji kishin kishin kin cewa kamfanin Faransa zai zo ya ci gaba da aiki a Nijar, za mu kawo muku wannan labarin, kuma za mu hito mu yaki CNSP, don saboda ba za mu taɓa lamunta wani kamfani na Faransa ya zo a cikin ƙasar Nijar a bashi gurbin aiki. Wannan samsam ba za mu taɓa lamunta ba. In ma kuna da shirin yin wannan CNSP, ku ji da kunnuwanku, za ku ɗauko yaƙi wanda ba ku iya ka ƙarshen shi. Kenan ku sa hattara ku kiyaye, ku sa hattara ku kiyaye. Ba mu buƙatar Faransa a ƙasarmu. Yanda ake raɗe raɗin cewa kuma za ku ƙulla alaƙa ta sojawa da ƙasar Amerika, wannan ma kar ya tabbata gaskiya. Ku kiyaye, ku kiyaye. Kun kori babu irin walakancin da ba a yi ma sojawan Amerika ba a Nijar. Kuma yanzu raɗe-raɗe yana nuna cewa za ku kawo su. Wannan abin bai haifar muku ɗa mai ido. Don haka jan hankali ne zuwa gare ku na ku kiyaye. Akwai abin da 'yan ƙasa sun tsane shi. 'Yan Nijar akwai abubuwa da yawa wanda mun tsane shi. Muddin kun ka yi shi, to ku ne za ku karyar da kanku. Mu jan hankalinku ne muke yi, saboda kullum mun kasance baya gare kuma samu ido akan abubuwan da kuke aikatawa. Mun kawo muku yau sabuwa biyu da aka samu a Nijar, abun alheri biyu da aka samu a ƙasar Nijar. Mun ƙarfafa mu CNSP gwiwa a ci gaba da yi haka, duk wani kamfani na ƙasa ya dawo ƙarƙashin 'yan ƙasa, duk wani abubuwa da muke ƙere-ƙere a.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya san irin zaman da zai yi da ƙasar Libya sakamakon irin abubuwan da ake wa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin ƙasar ta Libya. Wasu da yawa sun bayyana cewa ba laifin 'yan ƙasar Libya ba ne, laifin shugaban ƙasa ne, wato wanda yake sa su su aikata duk abubuwan da suke gani ya yi muhimmanci. Hakan ne ya sa wasu da yawa suka bayyana cewa da wani mawaƙi ne ko kuma wasu 'yan siyasa za su yi wasu abubuwa masu muhimmanci domin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotanni da ka saurara dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka a kan wannan rahoto. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Sai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.